Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida, kashi na 26. Daga cikin babban falo Malak ita kaɗai ce a zaune da wayar ta hannu tana ta daddannawa. Daga hankalinta na kan wayar tana faman karanta wani littafi mai taken Ajalin So da Surayya MS ta wallafa. Daga ganin yadda take sauke murmushi kasan littafin yana mugun tafiya da ita. Da wannan fara'ar kan fuskarta ta ɗago carab suka haɗa ido da Shukura da ta shigo tana tafiyar rigima. Malak ba ta yi ƙasa gwiwa ba ta ce mata hai. Kallo Shukura ta bi ta da shi ba ta amsa ba, sai da ta nemi waje zama ta zauna. A ƙasaitacce ta wani haɗa ƙafafunta, wanda kafin ma ta gama aikata hakan Malak har ta ba da banza wa ajiyarta. Ta ɗauke kanta ta mayar kan wayarta tana mai ci gaba da abin da take yi. Tamkar ba ta san da halitta a wajen ba. Ganin hakan ya sa Shukura ta ruɗe gaba ɗaya ta rasa yadda za ta yi. Ta soma fidda maganar da ke bakinta. Har ga Allah ita dai tana son ta yi ƙawance da Malak. Sai can ta daure cikin kaɗaɗi ta ce, "Ya Daddy Mehera, fatan yana lafiya." Malak ba ta ce komai ba ita ma, sai da ta ja lokaci ba tare da kulawa ba ta ce, "Lafiyar salau. Ya school?" Cike da rolling eyes da jin takaicin jan ajin Malak Shukura ta ce, "Oh, dama kin sani ne?" A natse Malak ta juyo ta dasa mata daradaran idanuwanta. Tana magana cikin ƙwarin gwiwa ta ce, "Ba 'yar Yashik ba ce ba?" Shukura ta ce, "Eh." Malak ta taɓa baki ta ce, "Babban abokin babana ne. Akwai matsala a haka ne?" Cikin jin daɗin jin hakan Shukura ta ce, "But eh, amma har me kenan kika sani a kaina?" Murmushi Malak ta yi dan ta ɗan ɗaga kai ƙasan wuyanta ta ce, "Nothing. Har sunanki ma ban sani ba." Shukura za ta yi magana ta tsare ta. Domin ni ta ƙara da cewa, "Domin ni ban taɓa zuwa Kano ba." Cikin rasa kyakkyawar amsar da za ta bata ta ce eh, tare da miƙa ma Malak ɗin hannu. A tsaye ta miƙe tana kallonta ta ce, "Sunana Khadija Zaid Matazu. Amma an fi sani na da Shukura, kefa?" Sai da ta kare mata kallo sannan ta miƙa mata hannu suka yi musabaha ta ce, "Malak Mehera." Da wani irin salon aji ta ƙara shi furta hakan, wanda ya sa Shukura ƙwace hannunta cikin sauri. "Me kike karanta?" ta sake mata tambaya. Kai tsaye Malak ta ce, "Information Technology, kefa?" Shukura ta ce, "Ni kuma law nake a 'yan suka. Halama gobe na wuce makaranta, daga nan zan soma." Ta soma zuba tana bayanan da ba ma tambaye ta ba. "Mun zo ne mu ga kakarmu, sai kuma ga dawowar Uncle Mad. Hakan ya samu dole muka tsaya tarban shi. So dama Uncle Mad ya san ki ne? Kar ki gaya min da ya cewa ke budurwarsa ce, su mama sun ce baki wani girma ba." Dariya suka yi a tare kowa da yanayin fassararsa. A taƙaice Malak ta maida mata amsa ta ce, "Eh. Ni na yi ƙanƙanta da aure yanzu, ke shekarunki nawa?" Saurin shanye maganar Shukura ta yi da tambayar bai mata ba, da ƙyar ta furta, "Shekaru na 17." Malak na shiru bata ce mata uffam ba, can ita ma ta ce, "Shekaru na 16, ashe kusan ɗaya muke." Shukura ta taɓa baki ƙasan wuyanta ta ce, "A'a. Ni fa har yanzu bana kula samari, kin sani lokacin abu a yi shi, yanzu kuma lokacin karatuna ne, ba zan iya ba wa wani saurayi ko minti ɗaya ba." A hankali Malak ta ɗago jin an ce cusa kai wa namiji, abin ya bata dariya. Cikin 'yan muryarta da bai yi kama da ta damu da zancen ba ta ce, "Haba dai, a cewa hakan saboda ki daina faɗan haka saboda Allah zai iya jarabtar ki da bin wani namiji." Shukura ta ce, "No please, Allah ya sauwaƙe."
Ta ce ba zan iya cusa kaina ba kamar wata Anti Zara, Allah ya kiyaye. Cike da rayin fahimta Malak ta ce, wace ce haka? Ban fahimce ki ba, wace ce Zara? Ai kuwa nan aka motsi inda yake yi wa Shukura ƙaiƙayi. A taƙaice sai da suka fi awa guda tana tsinka ma Malak labarin Zara filla-filla, shafi-shafi, har sai da ta kai ƙarshe sannan ta dasa aya. Mamaki ne ya gama cika zuciyar Malak, ta yi shiru tana jin ta bata ce mata uffam ba. Tana mamakin yadda aka yi Shukura ta san dukan waɗannan abubuwan. Baki ta taɓe, lallai to saka ido ya kai makura. Batun Zara kuwa bai wani ba ta mamaki ba, don tuni ta so gane take-takenta. Wayarta ne ya ƙara, ganin sabuwar namba ya sa ta sawa handsfree, ba ta kai kunnenta ba tana yin sallama muryar shi mai daɗi da taushi ya tsare ta. Ya ce, "Come on, taho taho ta waje, ina jiranki." Tun kan ta amsa, cikin tsananin mamaki Shukura ta ce, "Uncle Matt?" A taken Malak ta miƙe tana mamakin yadda aka yi ya samo lambarta, hakan ya sa ta fice cikin sauri ba tare da ta kula Shukura ba. Malak tana ficewa a falon Shukura ta hau bin bayanta da wasu mugayen harara. Daga nan ita ma tashi ta yi ta fice fu cikin jin haushinta ta yi sama can tabura ɗakinta wanda aka yi shi da tulin kayan duniya, tsarinsa tsarin 'yan gata irin Disney Princess ɗin nan, ya sha ado har ta jikin bango. Tana shiga ɗakin ta yi sufa ta faɗo kan faffaɗan Italian bed ɗinta da ya sha kwalliyar pink bedsheet da throw pillows. Kwanciya ta yi tana faman juye-juye a ranta. Tana jin ba daɗi da kunya don kwata-kwata ba ta yi tsammanin za ta yi ta zuba far kamar an kunna inji a gaban Malak ba. Me yarinyar za ta yi tunani? Ita kanta ta san tana da zargi da son haɗa gurmi a zuciyarta game da mutum, shi yasa gaba ɗaya take jin kanta a matuƙar ɗaure yanzu. Ita gani take ba ta yi daidai ba, cike da takaici ta cije leɓɓanta cikin tunanin kalar fassarar da Malak za ta yi mata, wato makira magulmaciya mai saka ido ido a kan mutane. Wani tsaki ne ya kubce mata tana wani uban jan aji da shashshare ta da Malak ke yi a lokacin da idonta ya rufe a kan gulma tana faman zuba mata labarai babu tsayawa sosai. Ta soma da na sani na tunkarar Malak da hirar da ta yi. Kuma ta yi zaton ko Malak za ta biye mata ne su haɗa kai yau a gidan su ƙuntata wa Zara. But sanin cewa ta kwafsa ya sa a take ranta ya cinkushi, ta soma jin haushi da tsanarta a ranta tana cewa halama duk layinsu ɗaya da Zara. Don da alamar ita ma Malak ɗin son Uncle Mad ɗin take. Wani ɗore fuska ta yi a ranta tana bambami tana cewa wallahi ba su isa ba. Miƙewa zaune ta yi tana wuci tab ɗin. Wallahi dukansu ba za su samu Uncle Mad ba. Uncle Imad ya fi ƙarfinsu. Shi ba class ɗinsu ba ne. Wannan nazarin ne ya ci gaba da huruwa yana zafafa a ranta. Kusan shi ne ma ya ɗauke mata hankali ya dakatar da ita daga sakkowa ƙasa zuwa ɓangaren. Ɓangaren Aina kuwa tun da ta zame daga wajen cin abinci ta haura sama ta shiga duba-duban ɗakin da za ta ga Mofi, amma ba ta gan shi ba. A take ta ji ranta ya yi mummunan ɓaci, zuciyarta ya hau ta farfasa yana mata ƙuna. Wani irin gajiya da bishi ta soma ji a ranta game da shi. Cike da takaici take ciza yatsanta tana nazari ita kaɗai da zuciyarta. Duk wannan abun Mufrad yana nan a garin Abuja, amma banda yawace-yawacen meeting ɗinsa a cikin Abuja babu abin da yake. Kuma haka ta yi ƙoƙari da shi da kyama ta lura kamar dawowarsu da Zaran yasa yake jajjan baya da ita. A tunanin shi hala Zaran ta fi ɗauke mata hankali, hakan ya sa sai ya banza da ita, baya ma son kwana a gidan. Wani lokacin zai zo but still a cikin sauri zai ƙara fita ya je mata zai yi wani abu a wani wajen. Abin mamakin sai gashi jiya nan da Imad ya dawo wai har ya waiwaye shi.
Ai tana jin Hajiya Sadiqa da safe tana cewa ai tare ma suka kwana. Cikin tsananin takaici take je ka ka dawo a kurido, zuciyarta a cunkushe, ta rasa abin da yake mata daɗi. Can sai ga Zara ta hauro sama cikin tafiyar yanga, hannunta niki-niki da kayan tsarabar su tare da ‘yar fara'a kan fuskarta. Suna haɗa ido Zara ta tsaya turus ta ɗan dakata ta ce, "Sista, ya na ganki haka, me ya faru?" Da ɗaura fuska Aina'u ta yi tare da sauƙi ƙaramin ajiyar zuciya tana kallonta ta ce, "Ba komai, mu je ta can ɗakin ki mu yi magana, ba na son magulmatan gidan nan su ji mu." A tare suka juya suka shiga ɗakin Zara da ke ma duk a waje ɗaya ne, ko zama ba su yi ba Zara ta nuna mata kayan tsaraba cikin rawar jiki, gaba ɗaya ta rasa nutsuwarta da ke duk designers ne wanda tabbas ta san da kuɗi mai yawa aka siye su. Ga abubuwan hannu ga su nan dai kala-kala sai ƙyalli suke da ɗauke ido. Ta ɗauki wani zobe ta maƙale a hannunta tana murmushi, ita kuwa Aina'u tagumi ta rabka don damuwarta mijinta ne a yanzu. Yanzu haka ma haushin Imad ɗin take ji na balbale ta kamar ta kashe shi haka take ji. Wani tunani ta yi sai ta juyo cikin sauri ta ce, "Zara, kin lura ta wata ƙaramar yarinya da take wani maƙale ma saurayinki kuwa?" Cikin jan aji da taɓa bakinta kamar ba zugi take ji ba ta ce, "Bai fa kamata a ce kina barin su waje ɗaya ba wallahi. Kwanan nan sai ki ji ana zancen laƙa masa ita. Ke kin san munafuncin gidan nan kuwa?" Tsaye Zara ta miƙe wajajen kamar an tsokano ta ta ce, "Ina ƴar wacce ficikar yarinyar wacce ta saka wani abaya ko?" Tun kan Ain ta ɗago ta ja wani dogon tsaki ta ce, "Ai na fi ki ganinta. Kin san wani abu sista? Ni fa ba zan tsaya sanya ba. Ina farin ciki da family ɗin nan, ni ma kuma zan shigo shi. So kawai sai ya aure ni mu huta." Tsaye Ain ta miƙe kan Zara ta ƙarasa maganar ta tsare ta ta ce, "To me yake shiryawa yanzu? Ya kamata dai ki yi sauri. Ke wallahi daga ya ya dawo za mu bar gidan nan mu koma Asokoro, kuma ke ma ai can za ki fi ni tunda kowa ya san dai wajena kika zo hutu. Don haka ya yi wanda ki sauri ki ta buga wasan ki. Tun a nan ki samu ki ji hankalinsa. Idan kina tunanin abubuwa za su tafi miki daidai har ya soma kula ki in muna can, to gaskiya sunan ki sorry. Jiya jiya ya zo amma har an biyo shi gida da yarinya. Kawai suna so su raina mana hankali ne." Cikin nazari mai kama da rashin hankali Zara ta ce, "Ai kuwa ba hanya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kin ga malam fa cewa yayi abin nan zai ɗan ja lokaci kafin ya shige shi. Kin ga kuwa ya kamata na sake matsawa da shi. Yana kallon cikin idona yana shaƙar ƙamshina. Maybe cikin sati 2 ko sati 3 sai ki ga komai ya kammala, amma dole in san na yi kafin nan." Tana gama furta hakan tana sauke ajiyar zuciya fu ta wuce gaban wardrobe ta buɗe ta fidda wani sabbin kaya golden atamfa mai kyau da tsada wanda aka baza mata ɗinkin Buba ta sha zaren design. Daga sama har ƙasa tana walwal tana sheƙi da haske. Ganin hakan ya sa Aina'u ta yi saurin miƙewa tsaye tana kallonta da mamaki. "Zara, wannan kayan fa?" Ba tare da ta kula ba Zara ta ce, "Canza kaya kawai zan yi." Bata ankara ba ta ji har an fauce kayan cike da ɗore fuska Ain ta ce, "Me yake damu, me ya samu kayan jikinki?" Zara za ta yi magana ta tsare ta zafafe kwamin. "Wai ke so kike kowa ya san kin zo neman namiji a gidan nan ne? Ɗazu fa har dariya su Nazili suke miki." Haɗe ranta ta cikin rolling idanunsa ta ce, I know.